Wasu tsofaffin mata waɗanda tauraruwarsu ta daina haskawa a fagen fina-finan Hausa sun fito sai zagin Shugaba Muhammadu Buhari suke, in ji wata zankaɗeɗiyar budurwa mai suna Aishatu Amjil. Aishatu Amjil ta bayyana cewar waɗannan mata sun rasa abin yi ne a yanzu saboda sun ga tauraruwarsu ta dakushe a harkar fina-finan Hausan, shi yasa suka ɗauko kwangilar zagin Baba Buharin daga hannun wasu manyan ƙasar nan. Aishatu Amjil dai tana shawartar waɗannan mata domin su daina zagin Shugaba Muhammadu Buhari, domin an ce babu kyau zagin shugabanni. Kamar yadda kuka sani dai, a baya-bayan nan Hajiya Ummi Zeezee tare da fitacciyar tsohuwar jaruman nan Fati Muhammad su ne suka fito suka dinga zagin, su ne suka fito suka dinga taɓa gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. To amma ita wannan budurwa Aishatu Amjil ba ta fito ta bayyana sunayen waɗanda take nufi ba, ko waɗannan take nufi ba mu sani ba. Amma dai mun san cewar Ummi Zeezee da Fati Muhammad su ne mata fim waɗanda suka fito suna sukar gwamnatin Muhammadu Buhari. To amma masu sauraro, kuna ganin Aisha ta Amjil da waɗannan mata take, ko ta da koko da wasu take daban? Amma dai kasancewar Shugaba Muhammadu Buhari ya samu baƙin jini da yawa a arewacin Najeriya, ba iya matan 'yan fim ne kaɗai suka fito suna sukar Shugaba Muhammadu Buhari ba. Daga cikin talakawa akwai waɗanda suka fito suna zagin gwamnatin, amma ba wai iya 'yan fim ba. Wasu tsofaffin.